Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. 'Yan uwa masu biyan wannan makaranta ta mai albarka ta Alfasaha Institute Online, barka mu da sake saduwa a wani bidiyon mu na daban. Ni ne Ammar Abdulmumin Muhammad. A yau insha Allah wani shi darasin mu na 16 a ɓangaren koyon harshen Larabci da harshen Hausa. Formation de la langue arabe. A 'yan uwa, idan kana bibiyan a tashar mu ta YouTube, idan shine farkon ziyartar ka wannan tasha, ka yi ƙoƙari ka danna abonnement, ka yi abonné ko ka yi subscribe ta darasin mu na gaba insha Allah da zarar mun dora zai same ka. 'Yan uwa, wannan shi darasin mu na 16 a ɓangaren koyon harshen Larabci. A baya darussa sun gabata akan abin da ya shafi huruful maddi thalath, ma'ana harufin madda na kala uku na Larabci. Mun ga maddi alifin, mun ga maddi wawin, mun ga maddi ya'in. To yau insha Allah darasin mun namu a cikin daban ma na daban ne, domin za mu bayanin position de la lettre, ma'ana yaya ne harafin Larabci ke zawa a farkon kalma, ya yake zawa a tsakiyar kalma, ya yake zawa a ƙarshen kalma. Domin da yawa daga cikin 'yan suna samun confusion ta yadda harafi za ga harafin Larabci gashi a farko ba ɗaya yake idan ya zo a tsakiyar kalma ba, kuma kamar yadda yake a tsakiya ba ɗaya yake idan ya zo a ƙarshen kalma ba. Wannan ke sawa suna samun 'yan rikitarwa ƙwarai da gaske wajen bambanta hakan. To insha Allah wannan bidiyon wa zai warkar da kai fes akan abin da ya shafi gane harufan Larabci a farkon kalma da tsakiyar kalma da ƙarshen kalma. The first of word, the middle of word and the end of word. Farkon kalma, tsakiya da kuma abin da ya shafi ƙarshen a mo. Yan uwa, na yi tableau wanda zai mana ƙoƙarin fahimta ta yadda za mu gansu a practice, mana a aikace, yadda harafin ke zawa a farko da kuma tsakiya da kuma ƙarshe. Nan na rubuta harafi da Hausa, alharf, harafin kenan. Nan kuma bidaya au bidayatul kalima, yadda yake zawa a farkon kalma. A nan kuma cikin cadre na biyu wastil kalima, mana tsakiyar kalima. A nan kuma akhiril kalima, mana ƙarshen kalima. A yanzu mu ɗauki alif. Alif kun gan shi yadda yake haka ɗin shi ko a tsaye ko? To za mu ga a farkon kalma da inda ga haraf yana zawa ne haka. Dai daga wani mawani Larabci, in dai alifun ne a farkon kalma, to yana zawa ne haka a tsayen shi kamar yadda yake a alif ɗin shi, bai sake kalma, bai sake mana kala. A tsakiya kuma yakan ɗan samu ɗan tire haka, ka gani ko? Sai a ja shi. Wani shi ne yake zawa a tsakiya. In a tsakiyar kalma ne haka za a rubuta shi. A nan kuma ƙarshen kalima. A ƙarshen kalima kuma yana zawa ne wato ainihin haka. An gane ko? Haka ba a farkon kalma na zawa ne haka, ba haka yake zawa kamar yadda yake a farkon shi ba, a yana sakewa a farkon kalma. Abin da shafi kuma tsakiyar kalma yana ɗan zawa haka. Abin da shafi ƙarshen kalma kuma yana zawa haka. An gane da kyau ko? To c'est le même cas akan ta, c'est le même cas akan sa, saboda abin da ke bambanta su kawai shine ɗigo. Shi ta ɗigo biyu ne, kaga a farkon kalma haka ko, a tsakiya haka ko, a ƙarshe haka. Shi kuma sa c'est le même cas, kawai ɗayan shi guda uku ake sa maimakon biyu. Sa a farkon kalima, a tsakiyar kalma haka, akhiril kalima kuma haka. Sai jim. Jim a farkon kalma yana zawa haka, a tsakiya yana zawa haka, a ƙarshen kalma yana zawa haka. C'est le même cas akan ha da kuma kha. Ha a farkon kalma yana zawa haka, babu ɗas, kamar yadda muka sani shi ha ba shi da ɗas dama. A tsakiyar kalma yana zawa haka, a ƙarshen kalma yana zawa wato ainihin haka. Sai mu zo ainihin cadre na biyu. Cadre na biyu za mu ga akwai kha. A farkon kalma kha na zawa ne haka, a tsakiyar kalma yana zawa wato ainihin haka, a ƙarshe kuma yana zawa wato ainihin haka. A dal, dal da zal da ra da zai, a farkon kalma suna zawa ne yadda suke a da, a tsakiya kuma suna zawa da ɗan tire, a ƙarshe ma suna zawa ɗan tire. Da haka dal da zal da ra da zai, abin da ke bambanta su shine kawai farko, amma da tsakiya da ƙarshe da iri ɗaya ne. Kuma a farkon ma yanda yake ne, bai sakewa. Ni daga ga dal a wani kalma haka zaka gan shi, a tsakiya haka zaka gan shi, kuma c'est le même cas a ƙarshe haka zaka gan shi. An gane ko? Haka ma zal. Zal a wani kalma za ka gan shi haka, a tsakiya wato nufin yanda yake irin a farko haka, a tsakiya haka, a ƙarshe haka. Ra a farkon kalma haka, a tsakiya wato nufin haka, a ƙarshe kuma haka, kamar yadda muka rubuta kuna gani. Sai zai. Zai a farkon kalma shi ma haka, a tsakiya haka, a ƙarshe haka. Haka sin da shin su ma suna bambanta. A farko suna sake kala, suna sake kala, Yana zauwa haka, a tsakiya yana zauwa haka, a ƙarshe ana rubuta shi haka. Haka shin kawai da sun zaka ɗaura guda uku, amma dai iri ɗaya ne. A farko haka, a ainihin tsakiya haka, a ƙarshe haka. Dan uwa, idan kana so ka fahimci wannan darasin namu da kyau da kyau, ka fahimce shi ma'ana correctly, to ina baka shawara ka samu takarda da Bic, ka mai da wannan bidiyon namu baya, ka rubuce su kamar yadda muka yi su haka: a farko kaza, a tsakiya kaza, a ƙarshe kaza. Sannan kuma ka yi bishan su a kanka, ta yadda da ka ga harafin Larabci a cikin kalma, a farko ka san yadda za ka rubuta shi, a tsakiyar kalma ma ka san yadda za ka rubuta shi, haka kuma a ƙarshen kalma ka saka. Amma muddin baka fahimce su ba, yadda suke zauwa a bidayatul kalima da wastul kalima da akhir kalima, to zai yi wuya ka bambanta su idan gansu cikin Larabci. Da haka wannan darasin mai mahimmanci ne, shi yasa muka raba darasin a biyu. Yau mun ɗauki guda 13, a darasinmu na 17 za mu zo mu ɗauki guda 15, su mu gansu kamar yadda muka zana su haka. Sauran 15 ɗin ma za mu zo mu zana su domin mu fa'idantu ƙwarai da gaske, mu gwanance. Da haka abin da ya shafi kula da ɗan uwa, kana da pen da Bic, sai kana yin practice, sai kana exercising, ka samu takarda ka rubuce su, ka haddace su yadda ake rubuta su a farko da tsakiya da ƙarshe. Wannan zai sa ka fahimci darasin sosai da sosai. Dan wani bidiyo ya barke mana like, kai share zuwa ga yan uwa domin su ƙara amfana. Mu gama darasi na gaba insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.